Yusuf, Amina Nasir, Amina Ahmad, Lubabatu Bashir. Wayannan su ne ɗalibai insha Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu saurari darasu daga bakin Imam Malam Sani Arkam insha Allah. Wannan tafi? Na'am. A tana yi. Tana yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
وما أنزل من قبلك وبالآخرة
أولئك على هدى من ربهم.
أولئك على هدى من ربهم.
وأولئك هم المفلحون.
وأولئك هم المفلحون.
بارك الله فيكم.
Alhamdulillah, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Akwai shugaba Imam Malam Jibril, insha Allah zai ba da certificate ga ɗalibai waɗanda suka yi hadda ta hizib 30 insha Allah. Akwai Suleiman Abdullahi, a takbir, sai ku je da hanzari. Wayannan ɗalibai da kuke ganin su da fararen kaya, Allahu akbar, masha Allah, hadda ce ta hizib 30. Muna fatan wata shekara a zama suna da haddar hizib 60. A takbir, sai Najashi Musa, Annajash Najashi Musa, sai Ɗahir Awwal, Ɗahir Awwal, sai Ahmad Suleiman. A takbir, sai ku dinga zuwa da sauri. Ahmad Suleiman.
Bayarwa.
Ilyas Nuhu.
Malam Usama, ta nan za ka bi.
Ilyas Nuhu, sai Umar Suleiman, Idris Surat, Usama Abdullahi, Usama Abdullahi, Ibrahim Suleiman, Ibrahim Suleiman, Ramlat Yusuf, Ramlat Yusuf, Ummul Khairi Isa, Ummul Khairi Isa, Ummul Khairi Isa, Fatima Abdullah, Fatima Abdullahi, Fatima Abdullahi, Fatima Abdullahi, Fatima Abdullahi. Allah ta'ala ya saka mana da alkhairi. Shek Imam Wada, Imam wannan masallaci, zai ci gaba da bayar da wannan certificate. Aisha Nasir, Aisha Nasir, Aisha Nasir, Husna Abi Bakar, Husna Abi Bakar, Zulaihat Kabir, Zulaihat Kabir, Hafsat Kabir, Hafsat Kabir, Sadiya Aliyu, Hajar Jibril, Aisha Yusuf, Amina Nasir, Amina Ahmad, Lubabatu Bashir. Wani ɗalibai suna karɓar certificate a hannun limamin wannan masallaci, Imam Shak Wada, domin girmama su bisa ga wannan namijin ƙoƙari da suka yi na haddar wani kaso daga cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ta'ala ya musu albarka, Allah ta'ala ya musu albarka, Allah ta'ala ya musu albarka. Ga sunan su 22 suna zuwa suna karɓar certificate ɗinsu. Muna taya ku murna bisa ga wannan namijin ƙoƙari da kuka yi. Shekara mai zuwa muna fata Allah ba ku iko ku haddace Alƙur'ani hizib 60. Allah ta'ala ya taimaka, sai a je a ci gaba da musaffa da wato karatu na Alƙur'ani mai girma. Allah ya saka malamanmu da mafificin alkhairi. Sai ajanda ta ƙarshe, ƙaddamar da kalanda. Sai a kawo min kalanda gaba da Malam Umar, a kawo min kalanda.
Saboda iyaye su fanshi kalanda a wannan waje. Alhamdulillah, sai kalanda ga ta a wajena a madadin hukumar gudanarwa ta wannan makaranta mai albarka. A kamar yadda kuke gani, wannan makaranta ta yi kalanda saboda wato iyayen yara da sauran mahalarta su sayi wannan kalanda domin a tallafa wannan makaranta, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kafin ƙaddamar da wannan kalanda, zan so in kira shugaban wannan makaranta cikin mintuna 2 zuwa 3 ya mana bayani a taƙaice na mafi girman matsaloli na wannan makaranta.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah dangane da wannan ni'ima da ya mana ta mu kasance daga cikin masu karanta Alƙur'ani, kuma mu kasance daga cikin masu karantar da shi. Allah, muna ƙara gode maka dangane da wannan babban ni'ima da kai mana. Kamar yadda malam ya ce na faɗi irin matsalolin da makarantar nan take da ita. Kusan sananne ne, matsaltsalin islamiyyu baya wuce gurin zama, muhalli, irin tabarmi, ababen shimfiɗa da sauransu. Kusan alhamdulillah mun fara karatun wannan makaranta a taƙaice ina ji wajen shekara 2 da rabi kenan zuwa 3. Mun fara da ɗalibai wanda suke yaran gida ne kawai, amma yanzu alhamdulillah muna da ɗalibai sama da 200, kaɗan ne rage ba su kai 300 ba. Muna ƙara gode wa Allah da wannan ni'ima da ya mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, iyayen ɗalibai su muke buƙata su ƙaddamar da wannan kalanda, musamman iyayen 'yan sauka Suleiman Suleiman. Idan ‘yan uwansa suna kusa, za su iya zuwa su masa wannan kalanda. Gashi nan wanda za a ba wa kuɗi ya buɗe baƙan leda. Iyaye mata, zan juyo gare ku insha Allah. Suleiman Suleiman, sai mutum ya zo ya sai masa kalanda a cikin ‘yan uwa. Muna kira gare su, ‘yan uwan Suleiman Suleiman, su fito kusa domin su ba da tallafi, a zuba a leda sai a ba su kalanda. Suleiman Suleiman zai iya, to zai iya zuwa. Suleiman Suleiman ya zo, ina son ganin shi a wannan waje. Ina, masha Allah. Suleiman Suleiman a ba da kalanda guda uku. Ya ba da kuɗi ₦10,000 ne, ga su a hannuna. A miƙo kalanda guda. To, Suleiman Suleiman. Suleiman Suleiman. Yayan Suleiman Suleiman ne. Shi ma Suleiman, shi kalanda ɗaya na baka. A'a, shi Suleiman Suleiman. 10,000 ne ya bayar. Kaga ai. Sai Jafar Abdullahi. Jafar Abdullahi shi ma zai iya zuwa wannan waje. To, iyaye mata, Suleiman Suleiman za ku iya zuwa. Ko da kun ga Suleiman ya tafi, ba matsala ba ne, za ku iya zuwa a gana da ku daidai wajen baƙan ledan nan. Yawwa. Ita makaranta mabuƙaciya ce. Su ma mata kun ci ku ce an ware ku, ni nan na saka ku. Ni na saka ku. Ga Jafar Abdallah ya zo. Idan iyaye mata yawa, ga wani iyaye da mana kamar sun taho, sai a jira saboda ga Allah yaran da suke baya bayan nan, ga Allah kar a bar su shigo, saboda in iyaye mata za su shigo saka kuɗi za a iya samun matsala. Saboda haka yau ga ya ana kira na Jafar Abdullahi. Allah sa ka biyo Sheikh Jafar Mahmud Adam a takabir. Allah ya ji kan Sheikh Jafar, Allah sa ka ci wannan suna mai albarka. Saboda haka wannan akwai ƴan uwan Khadija Muhammad, su ma idan suna kusa za su iya zuwa domin su ba da tallafi a wannan waje mai albarka. Na ga kuna musanyen kuɗi ba ku yi mun bayani ba. To, Suleiman Suleiman, Amina Suleiman, ga dai shi nan Suleiman, Amsar Suleiman, Shi ma malamin makarantar ne. To duka dai ta Suleiman family, sai a ce Suleiman family, dukkanin su in aka tattare su za su iya. Na ga wata mata ta saboda haka to bismillah. A ba ki isa ba, a'a, ba a fara wannan ba. A'a, riƙe. Yawa, ku buɗe ne da ku ta sakawa ana bayarwa. Idan muka gama da wannan, ƴan uwan Khadija Muhammad ma za su iya zuwa yanzu domin su zo sai su bayani. Jafar Abdullahi, an gama da kai insha Allah. Sai Khadija Muhammad, ƴan uwan da za su iya zuwa, bana ba sai ɗaliban sun taso ba. Yawa, a saka wannan ƴan uwan malam daga family ne ko? To ka san kana family ne da yawa, Allah ya musu albarka. Allah ya musu albarka. Ƴan uwan Khadija Muhammad za su iya zuwa. To sun ƙara ba da ga wata baba nan mata ɗau. Na Khadija Muhammad ne? Ko dai Suleiman family. Family, Allah ya musu albarka, wallahi akwai yawa. Ƴan daga ina ne? Jafar Abdullah, yawa, Jafar shi ma za ka iya bashi. Jafar Abdullah, an zo an yawa a buɗe a basu, a ringa basu guda yawa, ba guda ɗaya ba ko biyu haka. Yawa, Allahu Akbar, Jafar. Khadija Muhammad ita ma iyalanta za su iya zuwa. Da ita da Bilqis Alhassan. Bilqis Alhassan, su ma iyalanta za su iya fitowa domin su karɓi su ba wa makaranta gudunmawa, saboda akwai tabarmi sun lalace, ba butocin alwala, mutum uku su haɗa a buta ɗaya, ka wannan duk rashin buta ne. Akwai butoci wadatattu, ba zai a ce yaro uku a buta ɗaya, wannan duk matsala. Muna kira ga iyaye su sayo makarantun islamiyya butoci dozin 20 20. Shi ne dozin 20 mutum ɗaya baya kawo, saboda kuɗin yaro ɗaya buta ɗaya. Bilqis Alhassan, wa qillatul ma'i tana amfani ne wajen samun lada. Ita wanda tana buƙata kawo ta butoci da yawa domin yaran su alwala sai su qillatul ma'i a nitse ƙwarai da gaske. Yawa, na ga wata mata ta hoto nan. Malama na iya rawa ki wuce. Yawa, to ga hajiya nan ta zo za ta ba da tallafi. Na wace ce? Bilqis ne? Bilqis Alhassan ko? Masha Allah. Yan uwan Bilqis ko su 500 ne, ba matsala ba ne, za su ta zuwa. Yawa baba, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Mutum ya shekara 60 a baya daga ba islamiyya tallafi, wannan ba wani abin farin ciki ba ne. Allah ya saka da alkhairi. Sai Khadija Abdullahi, Bilqis Salis. Yawa, ya malamar ɗan kauce, yawa, Bilqis Salis. Wannan sunan mu ma ɗaya, Bilqis Salis, amma ni ba zan yi wakilci ba. Ni wakilci na na bayani ne. Bilqis Salis, yau ga wata nan mata taso. Abin da kake da shi kar ka ce yayi kaɗan. Yau na Bilqis ne Salis? Bilqis Alhassan, masha Allah, ga wasu dubbai yan farare. Kai baba, Allah ya saka da alkhairi. Kar ka ƙirga adadin kuɗi, kuɗi ne kawai da yawa. Kuɗi ne maƙudai. Bilqis Alhassan, kuɗi ne mai yawan gaske. Allahu akbar. Ai ne da za ka buɗe a cikin kuɗin kawai sai ka dinga ba da kalanda.
Kai, kai, Wani.
Shi ne kawai abin da ya kamata a yi. Umar ne zai bayar. Da ana ɗalibai ba ma son ganin ku a nan, a daina barin yara suna zuwa nan. Kai, ina masu security suke? Ana ba da kuɗi tallafi da yara suna kewayawa ta wajen ai da matsala. Masha Allah. Ga ta bayarwa Bilkis Alhassan ɗin ne da Khadija da Bilkis Salis, yawwa. Bilkis Salis, da abokin ya zo shi ma. Bilkis Salis, masha Allah, malam ne. Sai Amina Suleiman, oh, to wannan na wuce su. Hawwa Umar, Hawwa Umar za ta iya fitowa. Khadija Abdullahi, masha Allah. Khadija Abdullahi, gashi na wakilai sun zo suna ta zuba mana kuɗi a cikin. Ku daina juyowa ɗalibai, ba za a kira ku ba ku yanzu. Hawwa Umar, Hawwa Umar, Hawwa Umar, masha Allah. Hawwa Bello, Hawwa Umar, Alhaji Bello ya sai mata kalanda 5,000, Allah saka da alkhairi. Sai Maryam Abubakar, Maryam Abubakar, yau ga wasu matasa sun keto, da fatan sun gama tattara abin da za su tattara sai suka turo wakilci. Fatima, Maryam Abubakar, na'am, masha Allah, Maryam ko? Maryam Abubakar ga wakilanta nan, masha Allah.
A malai, to Allah saka da alkhairi. Allahu akbar. Ka tsaya tsaya, masha Allah. Maryam Abubakar dai, masha Allah, ga ƴan uwan Maryam nan suna ta zuwa. Allahu akbar. Allah ya ƙara rayuwa albarka. Maryam Abubakar. Ga wasu yara nan sun zo. ‘Yan agaji ne ko masu ba da tallafi? A ko bayani. Tallafi za ku bayar? To nawa ne? A nawa ne? Yau to eh, a bashi kalanda. Eh, a bashi kalanda. Allah ya ƙara rayuwa albarka. Eh, sai Fatima Ahmad. Fatima Ahmad ita ma za ta iya zuwa. A za ta ba za ta zo ba, wakilin za su iya fitowa. Fatima Ahmad. Sai Aina'u Muhammad. ‘Yan uwan Aina'u Muhammad su ma za su iya zuwa wannan waje domin su ba da tasu tallafi gudunmawa. Aina'u Muhammad, Aina'u Muhammad, na'am. Da ita da Fatima Ahmad da Aina'u Muhammad za su iya zuwa da wannan waje. Masha Allah, Allah ta'ala ya ƙara rayuwa albarka. Ga wasu matasa nan sun taho su ma. Eh, masha Allah. Eh, masha Allah, ga wasu matasa nan masu albarka. Wannan Allah ya ƙara rayuwa albarka. Ga iyaye nan masu sun taho. Eh, Aina'u Muhammad da Fatima Ahmad. Eh, da Allah ya riƙa iyaye mata guri. Eh, a ɗan buɗe hanyar ɗan uwa wanda su ƙara dawowa. Masha Allah. Eh, ai ta ƙara yawa. Ɗalibi da leda ga wasu iyaye can na suna magana. Da kisa a san da za a ƙara sayawa. Eh, dangi ne ai ana buƙatar a ga dangi masu yawa. Ga Malam Sadiq ma. Eh, Malam Sadiq. Allahu Akbar. 20,000 zai bayar. Eh, ba da 20,000. Ayyawu Muhammad shi ma yan wanda sun zo. Sai Hassan Suleiman. Family family. Sai Fatima Muhammad. Fatima Muhammad. Fatima Muhammad yan wanda za su iya zuwa. Aisha Yusuf. Yan wanda za su iya zuwa. Aisha Yusuf. Eh, na ga iyaye mata suna ta ƙoƙari. Eh, gaskiya iyaye mata a jere ai mutanen kirki ne. Ka san ko Hausa Suleiman? Fatima Muhammad. Eh, Fatima Muhammad. An bayar Aisha Yusuf. Eh, wakilan Aisha Yusuf ga wasu nan, masha Allah. Baba da Aisha Yusuf ne? Aina'u Muhammad da dangin Aina'u sun ƙara zuwa. Masha Allah. Ka buɗe yana kawai ta zuba ma kuɗi. Ko da lissafi. Eh, kawai ai ta zubawa. Makaranta a sai mata butoci da tabarmi da bencina. Ai plasta yawa. Hada fenti yawa. Masha Allah. Nan gaba Islami ma sai mun dinga sa tiles da AC insha Allah. Sauran abu za mu dinga zama Islami ba. Aisha Yusuf ne, sai Ummul Khair Yusuf. Ummul Khair Yusuf. A yawwa, ga wannan zai ba da tallafin shi. Eh, ba mai kalanda yawwa. A bashi, a bashi. Ɗan uwan Ummul Khair Yusuf. Eh, masha Allah. Masha Allah. Allahu Akbar. Ummul Khair Yusuf da Aisha Yusuf. A wannan yan gida ɗaya ne kenan? A to kuma dangi family. Eh, ku buɗe ledar ku. Masha Allah. Eh, a wai yan walima ba kuma bai a cikin nan? A masha Allah, ai bari mu gama da wayannan family. Akwai yan kalanda a yan sau yan walima a kalanda? A to Suleiman Abdullahi, Najashi Musa family, yawwa. Da Suleiman Abdullahi da Najashi Musa ana neman wakilansu su zo. To, ga umma nan ta zo da kanta, Allahu akbar. Eh, uwar makarantar gaba ɗaya ta zo, ana saka da alheri. To ana saka da alheri, a bata kalanda a sakale. Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Masha Allah, nawa ne ne? Ummul Khair Yusuf da Aisha Yusuf, masha Allah, ku ba musu kalanda. Eh, Ummul Khair da Aisha, eh, ana ta ruwan alkhairi, ana buƙatar al'umma su ba da tallafi sosai, domin wannan shi ne zai sa, masha Allah, wallahi ina farin ciki ga mutum yana ba da gudunmawa saboda Alƙur'ani. Wasu fa sabon lalacewa a fili suke miki. Eh, amma wasu zo akan Alƙur'ani suna ta ba da gudunmawa. Ɗahir Awal Ahmad Suleiman, Ilyas Nuhu, ko yan uwansu iya su zo, Umar Suleiman, Idris Tajo, Asrat, Usama Abdullahi, Ibrahim Suleiman, Ramlat Yusuf, Ummu Kulsum Isa, Fatima Abdullahi, Aisha Nasir, Husna Ali Bakar. Dukkanin su ƴan uwan su iya zuwa domin su faɗi suna a ba su kalanda a madadin dangin su. Babu shakka ga wasu matasa na mana sun ceto tsakiyar layi. Babu shakka na matasa ne na alkhairi. Eh, a ba su kalanda. Ya kuma ya ma shabab, Allahu akbar. Eh, wannan farin ciki wallahi kuɗi ne masu ake ɗanɗanowa. Umma kai Isa, Allahu akbar. Wallahi ina farin ciki daga matasa suna ba da gudunmawa saboda alama ce ta alkhairi. Masha Allah. Ramla Yusuf, Ummu Kulsum Isa, Fatima Abdullahi, Aisha Nasir, Husna Bakar, Sulahat Abi Bakar, Hafsat Kabir, Sadiya Ali da Hajara Jibril. Masha Allah. A wannan 1000 taki to a karɓa a ba ta nuna baki a ba ta 500 ko kuma a ba ta kalanda. Eh, bari a ba ki kalanda, ba ta kalanda guda ɗaya. A shi nan an ba ki kalanda. Eh, ga wasu iyaye nan juya. Allahu akbar, wata dattijuwa ma ta bada ɗan guda ɗaya. Bayan Umar ma guda ɗaya. Eh, ko nawa ne ma za a bata? Baba guda ɗaya ba za a bata. Da Allah malam. A bada 400. Baba ga canci. Yawwa, ana ƙara rayuwa albarka. Sai Hajar Jibril, Aisha Yusuf, Amina Nasir, Amina Ahmad, Lubabatu Bashir. Kowa sai zo ya karɓi kalanda. Idan mata ƙare ba matsala, mutum ya ta bada gudunmawa a rubuta sunan shi, in Allah ya sa ta fito sai ya karɓa ko? Eh, ai ta kalanda. Eh, ai ne Allahu akbar. Kalanda, eh, a ta bada tallafi. Lokaci ya zo saboda yanayi na lokaci, lokacin sallah ya zo. Malam Fahad, shugaban Jama'atu Nasril Islam da kuma babban limami ne na suna wannan waje, muna yi musu barka da zuwa. Allah ta'ala ya ƙara rayuwa albarka, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Saboda yanayi da lokaci, iyaye sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, har yanzu za su iya ba da tasu gudunmawa. Wani ya aiko Daktari Ruwai ya kwashi kalanda 5,000, Jafar Abdullahi da Suleiman Abdullahi. Allahu akbar, Allah ya saka da alkhairi. Ina kalanda? To a bada tallafi, a ba ka kai ne mai taka mai tsada ko? Fatima Suleiman na Allah saka da alkhairi. To saboda ɗalibai suna shan rana ga iyaye, insha Allah subhanahu wataala wayanda suka zo wannan waje Allah ya musu albarka, bakin da suke wannan waje Allah mai da su gida lafiya. Manyan malamanmu da suka halarci wannan waje dukkanin su muna yi musu barka da zuwa, muna addu'a Allah ta'ala ya taimake mu baki ɗaya. Lokaci ya tunkaro, Malam Abba.